Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma badu, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsangayar Afirka, shiri na aƙida, shiri na tauhidi, wanda yake taimaka ma wanda aka zawwada da shi, yake taimaka ma wanda ya sha tauhidi ya ƙoshi, yake taimaka ma wanda ya sha aƙida ya ƙoshi, da riƙo, riƙa riƙo na imani, riƙa riƙo na addini, wanda wannan shi zai sa ya san wato wane ne, mene ne Allah subhanahu wa ta'ala, ya halin Allah yake, ya sunayen Allah suke, ya sifofin Allah suke, ya ayyukan Allah suke, ya gane bambancin su daga na abokan halitta, ya kuma gane cewa ƙaddarorin Allah subhanahu wa ta'ala ga yadda suke akan bayi da irin ayyukan Allah, sai ya yadda, ya gamsu, ya tsaya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yadda. Yan uwa masu albarka, za mu tattauna ashirku wa anwa'uhu, wato shirka da kuma nau'ukan shirka. Wato za mu tattauna shirka da nau'ukanta. Can mun yi magana kafirci, mun yi magana shirka. Suna da bambanci ko ba su da bambanci? A wajen maganan wato suna, suna da bambanci, yadda ake yin suna da bambanci. Wato suna dai wancan kafirci ake cewa, wannan kuma shirka. Yadda ake yin su kuma, wancan abubuwa ne aka ambata guda biyar, amma ita shirka kuma yadda ake yin ta ta bambanta daga yadda ake kafirci, amma kuma makoma ɗaya ce, kuma tashin hankalin ɗaya ne, kuma fitina iri ɗaya ce. Duk kafiri mushiriki ne, duk mushiriki kafiri ne, kuma duka bijira ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce a shirku wa anwa'uhu, wato shirka da nau'ukanta. Kasirun minan nasi ya zunnu anna shirka mujarradul sujudi li sanam. Da dama daga cikin mutane suna tsammani, suna zaton cewa shirka mujarradin yin sujada ne magunki kawai. Wa hadha khata'un kabirun, wannan kuskure ne babba. Fa shirku lahu mazahir, shirkan nan tana da abubuwa da yawa da ke gwada ta, kasiratun, abubuwa da yawa waɗanda suke wato gwada cewa abu kaza shirka ne, abu kaza shirka ne. Wa anwa'un adidatun, tana da nau'uka masu yawa a wajen ƙirga. Ba'duha zahiratun, wani sashen nau'ukan shirka za ka ga su a fili ƙarara. Wa ba'duha khafiyun, wani sashen ta kuma a ɓoye yake, a ɓoye yake. Wa qad yaqawul insanu fiha duna an yadri, so da yawa ɗan adam ke afkawa a cikin shirka bai masanya afka ba. Walidha qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, don haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ce, ya ayyuhan nasu ittaqu hadha shirk, ya ku mutane ku guji wannan shirka, fa innahu akhfa min dabibin namli, don shi wato ya hifa kuwa ya hi ɓoyuwa a cikin tafiyar turwa cikin dare. To kun ga gane tafiyar turwa a cikin dare abu ne mai matuƙar wahala. Imam Ahmad ya hidda wannan hadisi da Imam Bukhari fil Adab al Mufrad wa sahahu al Albani, Imam al Albani ya inganta wannan hadisin.
Wa idza kana al-khalil Ibrahim alaihi salam qad da'a rabbahu an yujannibahu wa banihi ash-shirka. Annabi Ibrahim da irin ƙwarin imanin shi da zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa a cikin zaɓaɓɓu, da yaban da Allah maɗaukin sarki ya masa a cikin imani, da kusancin da yake da shi a wajen Allah, amma yana roƙon Allah tsari daga sharrin shirka. Yana roƙon mazuwa shi Allah ya kare ta daga sharrin shirka. Ya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka tseratar da ni, Allah ka tseratar da zuri'ata kada mu bauta ma gumaka. Fa nahnu aula an nahdhar, mu muka fi cancanta mu tsorata mu guji irin wancan aiki. Tunda Annabi Ibrahim ya san shirka, ya gane ta, amma yana roƙon Allah tsari daga afkawa da gare ta. Wa an nuhadhira abana'ana, kuma mu tsoratar da 'ya'yanmu, mu riƙa nuna masu cewa al'amarin shirka babba ne. Min kulli anwa'i shirk, mu gwada musu nau'ukan shirka su guje ta, sagirihi wa kabirihi wa suwarihi, wato babban shirka da ƙaramin shirka da duka nau'ukan shirka, mu yi ƙoƙarin ilmantar da 'ya'yanmu su guje shi su kuma san shi, saboda gudun darjewa ko afkawa irin ta ba da gangan ba, ko ma afkawa irin ta da gangan a cikin nau'ukan shirka ɗin. Tarifu shirk, Malam ya ce ga tarifi na shirka. A shirku fil lugha, abin da ke shirka a lugar larabci, ismun lishai alladhi yakunu baina akthar min wahid, wato suna ne na wani abu wanda yake wato sunan na zamewa ga abu ɗaya daga cikin da yawa. Suna ne na abu ɗaya na wani abu gashi, amma sunan abu ɗaya ke da shi, amma kuma ana iya jingina ma abubuwa da yawa da shi. To shi wannan sunan shi ne ake ce ma wato ashirku, wato zai zama suna ne, amma za a iya ce ma wancan, a ce ma wancan, a ce ma wancan, a ce ma wancan, a ce ma wancan. Ko aiki ne za a iya yi ma wancan, a yi ma wancan, a yi ma wancan, a yi ma wancan, amma ɗaya ke da shi. In an kuma an bincika za a gane mai shi. Bihaisu la yanfarudu bihi ahaduhum, ta yadda ɗayansu bai ƙyanƙyanta da shi ba, kowa ana iya jingina masa wannan, to zai iya ba da matsala, ya zama damuwa ga wato inda wannan sunan ko aikin ya cancanta. Wa fil istilah, amma in an dawo a istilahin larabci, to malam ya ce ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi rububiyyatihi, sanya ma Allah abokin tarayya a cikin kasancewar shi mai halitta, au uluhiyatihi, ko kuma a wajen bautata mashi, au asma'ihi, ko a sa mashi abokin tarayya cikin sunayen shi, wa sifatihi, ko kuma a sa mashi abokin tarayya a cikin sifofin shi, bi haisu yakunu niddan lillahi jalla wa'ala, ta yadda zai zamo kini ko tamka ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗaukaka, fi khasa'isihi, a cikin abubuwan da yake sun keɓanci Allah ɗin ne, wa ma yastahiquhu subhanahu min al-ibadati, da kuma abin da ya cancance shi shi Allah mai girma da ɗaukaka na daga bautata mawa. To abubuwan da ya kamata a ce an bautata ma Allah da su a keɓe, sai a ɗauke su sai a haɗa su shirka da wani Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan a istilahi na shari'a shine abin da ake ce ma shirka. A ɗauki sunan Allah a ba wani abokin halitta, ko a ɗauki sifa Allah a ba wani abokin halitta, ko wata ibada da ba anta don kowa sai don Allah, sai a ɗauke ta a danganta ta da wani abokin halitta. Wannan abubuwa duk bai kamata ba, bai cancanta ba, bai yi daidai ba. Abu ne mai matuƙa haɗari. Shine malam ya kawo darasi na gaba, ya ce khataru shirk, wato haɗari na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Shirka da Allah subhanahu wa ta'ala tana da haɗari ƙwaran gaske, abu ne mai haɗari matuƙa.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka da Allah zalunci ne babba, zalunci ne kuma ko a cikin zalunce zaluncen babba. Wannan Suratul Luqman ne, aya ta 13. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innahu man yushrik billahi, lalle yadda sha'anin yake, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa wuta ne, wa ma lizalimin min ansar, azzalumai ba su da wani mataimaki da zai kange su daga azabar Allah wadda suka nema wa kansu, wadda suka saya ma kansu ta hanyar yi ma Allah shirka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi, lalle haƙiƙa Allah madaukakin sarki bai gafara ga wanda duk ya mutu yana yi masa shirka, wanda duk ya mutu yana haɗa shi da wani abu a wajen bauta, Allah baya gafarta masa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana yin gafara abin da ba wannan ba ga wanda ya so. Ai ma'ana mutum in ya mutu yana yi ma Allah wasu laifuka, wani nau'in sabo, in dai ba shirka ba ne ba, to mashi'a ce ta Allah ya gafarta masa, mashi'a ce ta Allah kuma ya masa azaba in ya so. Ya danganta daga irin abin da shi wannan bawa ya nuna na ko in kula a sadda yake aikata wannan sabo. Saboda haka ya zamo duk abin da musulmi yake yi, ya yi ƙoƙari ya ga ya kange kanshi daga shirka, kada ya mutu yana wato yin ma Allah shirka. Duk abin da mutum zai mutu yana yi na zunubi, abu ne mai yiwuwa Allah ya gafarta masa, amma ban da shirka. Wa man yushrik billahi, lalle hakika duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, wannan ya kirkiri babban zunubi, ya kirkiri babban zunubi. Allah madaukakin sarki yana kishin ai masa shirka. Allah madaukakin sarki baya son a ɗauki wani aiki wanda yake tsantsagwaro aikinsa ne a danganta shi da wani abin halitta. Wata rana an kwana ruwa bayan fari da al'umma suke fama da shi, aka wayi gari an yi ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana, ya ce jiya mahalicinmu ya ce, asbaha ibadi mu'minun bi, ay mu'minan bi wa kafiran bi, wato bayina sun wayi gari waɗansu suna masu imani da ni, waɗansu na kafirci. Wa amma man qala mutirna bi ni'matillahi wa fadlihi fa huwa mu'minun bi, wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa huwa kafirun bi. Wanda duk ya ga ruwan nan na sama a matsayin ni'ima ta Allah, ya ce an yi mana ruwa da ni'ima ta Allah da falalashi, Allah mun gode, mun sha ruwa da ni'ima, to sai ya zamo mai imani. Amma wanda duk ya ce ai an yi mana ruwa da nau'in kaza, ai August ne, ai sarfa ce, ai iwa ce, yana ambata sunayen a taurari ko watanni, ko yana ambata sunayen waɗansu allola ko kuma waɗansu abaiban bauta cewa su suka yi ruwan, to wannan ya kafirta. Don haka ne ba a son mutum in aka samu ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala da falalashi ya riƙa ambatawa cewa ai kaza aka yi ko kaza ne, ba daidai ba ne ba. Don haka ya ce inna shirka wa man yushrik billahi faqad iftara ithman aziman. Lalle duk wanda ya shirka da Allah, to wannan ya kirkiri babban zunubi. Allah baya son haka. Allah na fushi da wanda zai ɗauki wani aiki daga cikin ayyukan shi, ya ɗauki wata falala daga cikin falalolin shi, ya danganta ma wani abokin halitta ce shi yayi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i, wanda duk yayi shirka da Allah, to misalin abin da yake ciki na tashin hankali kamar an wurgo shi ne daga sama, fatakhtafuhu at-tayru, kuma sai aka wayi gari wato ga an wurgo shi daga sama, sannan waɗansu tsuntsaye wanda suke mutum naman mutum abincinsu ne, wato suna ƙoƙari su cafke shi ko sun cafke shi, ga Rudu na faɗowa daga sama, sannan kuma ga cafka ta waɗansu abubuwan da ke cafka su mai da shi abinci. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko kuma a wayi gari wato iska ta ɗauke shi, ta riƙa jujjuya shi, ta tura shi a wata sarƙaƙiya, a wani wuri wanda yake mafi girman halaka daga wanzuwa cikin iskar. Wato mutum ba zai gane haka ba sai Bahaushe da ke cewa zarcen ƙoli, mutum ya faɗo daga sama ya faɗa rijiya. Wato ya faɗo daga sama, mamadin ya bugi ƙasa kuma sai ƙara faɗa cikin rijiya. Wato halaka cikin halaka, nisa cikin taɓewa akan wani nisa. Misalin mutumin da yake yin shirka shine wanda ke cikin halaka ya kuma ƙara afkawa cikin wata halakar, wata halaka kuma ta sake ɗauka ta a cikin halaka, ya zamo gaba ɗaya wato halaka ce ta zagaye shi. Da haka 'yan uwa masu albarka, mu nemi tsarin Allah daga sharrin shirka, mu nemi tsarin Allah daga abin da ke iya sa mutum ya afka cikin shirka. Qala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce: sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ayyu dhanb a'zam inda Allah, wani zunubi ne mafi girman zunubai a wajen Allah? Qala, ya ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sama Allah kini, ka sama Allah kini, ka sama Allah tamka, ka sama Allah wani abokin tarayya, walhali shi Allah shi ya halicce ka, ba wancan abokin tarayya ba. Qultu inna zalika al'azim, sai na ce lallai wannan abu babba ne, yana da girma. Wato nan jama'a ana magana a cikin ni'ima, a cikin ni'ima wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi ke badawa na ni'ima, Allah ya mabawa wannan ni'ima, kawai bawan ya ɗauki wannan ni'ima ya danganta ta da wani gunki, ko ya danganta ta da wani aljani, ko ya danganta ta da shehin shi ko wani malamin shi cewa shi ya masa. Wannan abu yana yi ma Allah zafi. Yana daga cikin abubuwan da Allah baya so, yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala in ya kama ma'abucin shi, wato yana yi masa azaba, azaba mai nauyi, in har ya zamo cewa wato ga wata ni'ima wadda galibi akan roƙi Allah, ƙila ɗin kai ma Allah ka roƙa ya baka, to amma kuma a kwana a tashi kawai sai mutum ya jirga abin, sai ya juya shi, sai ya mai da shi a wajen wani abokin halitta, cewa wannan abokin halittan shi ya yi mashi wannan ni'imar, ko shi ya yi masa wannan ɗaukakar, ko shi ya yi masa wato wannan mafita daga abin da ya dame shi. Wannan abin yana cikin manya-manyan zunubai, yana cikin manya-manyan abubuwan kyama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, sha'anin shirka sha'ani ne babba da ya kamata a ce musulmi bai jahilta ba, da ya kamata a ce musulmi na da kayan aiki na sanin yadda za a kauce ma duk abin da ake ce ma shirka, na sanin yadda za a kauce ma duk abin da ake ce ma haɗa Allah da wani abu a wajen bauta, ko haɗa Allah da wani abu a wajen ayyukan shi ko sifofin shi, ko kuma cikin ni'imomin shi. Hatta maganan wato samun lafiya, kun ga yadda annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin, ya ɗauko abubuwa na alkhairi ya jingina ma Allah, ce fa idza maritu, in na rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah shine yake bani lafiya. Wannan kalman samun lafiya a danganta ta ga wani abin halitta ba Allah ba kuskure ne, sai dai silarta. Can baya mun yi magana kan sila. Idan mutum ba shi da lafiya, wani abu ya sababa mashi wannan silar, to ana iya ambata sila a matsayin sila, amma ita lafiyar ba da ta Allah shi ke bayarwa. Magani wato kawai hanya ce. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya yi magana da wani likita ana ce mashi Alharis ibn Kalla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya sunanka? Ya ce sunana Alharis ibn Kalla, Likita mai warkarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, sunanka dai Alharis ibn Kalda, likita mai tausayi, mai jinƙai, mai yi wa mutane sila ta samun waraka daga ciwar wata, amma warkarwa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake warkarwa. Allah shi yake warkarwa, ba ɗan adam ba. Don haka kar ka danganta kanka da warkarwa, kai dai ka danganta kanka da sila ta na san kaza bari a yi, na san kaza bari a yi, amma warkarwa ka cokam ƙudura ce da hukunci da ƙarfi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan azurtawa, ko da za ka gani a zahiri ka ɗauki wani abu na kuɗi ko ka ɗauki wani abu na dukiya ka ba ma wani mutum, daga nan ya gina arziki, to rashin ladabi ne ka ce ni na azurta shi. A'a, ba ka azurtawa, ka dai masila ta arziki, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ke azurtawa. Allah shi ke azurtawa. Hatta tunanin ƙulla wata yarjejeniya da kai da shi na a zo a samu wani tsari na arzikin, to Allah ne ya ba ku tunanin, Allah ne ya yarda da tunanin ya zamo haka, har aka shiga cikin sha'anin, har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abin ya zamo. Don haka, haka ma al'amarin yake a wajen ilmantarwa. To ko a wajen ilimi, idan ka zo ka karantas, ka karantas, ka ba da ilimi, to kawai za ka ambata cewa ka karantas ne, amma ilmantarwa da ba da ilimi ya zauna ya amfani, to wannan a wajen Allah yake subhanahu wa ta'ala. Shi yake bayarwa, shi ke ilmantarwa subhanahu wa ta'ala, kuma rabo ne daga wajen shi, shi yake ba wanda ya so. In ya so ka ya baka, to sai abin ya amfane ka. In bai so ka da alkhairin ba, za a zo a yi ta karatun, a yi ta zuba ilimin, a yi ta zuba hanyoyin da za a ɗauki ilimin, amma ka ga mutum bai rabauta da wannan ba. Yan uwa masu albarka, daidai wannan gaba za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai kuma a halka ta gaban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.